Gimbiya, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim.
Da ido na bi ta har ta fice daga ɗakin ba komai a hannunta, balle na ce ko wani abu ta zo ɗauka a ɗakina. Na san halin Saratu ba ta da matsala, ban kuma taɓa neman abuna na rasa ba. Ƙila dai gyara ɗakin ta zo yi, sai na tura tunaninta gefe na sake fitowa waje. Na yi fat ɗin Hafsa don na ce su Suhaib su dawo ɓangarena, tunda Hafsa ba ta nan. Ko da na shiga ba kowa, shaf na manta sun tafi makaranta. Ina ga tana nufin idan sun dawo na kula da su, da dukkan alamu za ta daɗe. Ko girkin take so ta ce na yi kafin su dawo? Yau ban ma ga su Imranan ba, ina can Alhaji ya hana ni sakat. Sai da na zo fitowa na hango Mujahid a tsaye a saman bene ya wani haɗa rai yana min wani irin kallo. Sam Mujahid ɗin nan ba shi da tarbiyya, haka na ɗauke kaina na fito na koma fat ɗina na kwanta a doguwar kujera. Yau zumunci nake ji, yayyena na kira na tambayi lafiyar kowa. Yayana har da tambaya ta ya muke ciki yanzu da Anty Ama. Yanzu dai ta fita a harkata ko? Na ce masa ba ta fita ba, don ta zo ta sace min riga don ta min mugunta na kama ta. Na sake ba shi labarin komai na ƙara da yaya ina da sirrin Anty Ama da idan na tona ta wallahi sai dai ta ƙare rayuwarta a kulle ko a mata hukuncin kisa. Amma ban tona sirrinta ba don gani nake ai jininmu ɗaya. Duk lalacewa dai 'yar uwata ce, kuma idan na tona mata asiri zai iya shafar mu gaba ɗaya. A rinƙa mana wani irin kallo. Banda haka yaya, wallahil azim yacce ta sako ni a gaba sai na tona mata asiri. Sai ta zo ta rinƙa nuna min ta yi nadama, daga baya sai ta ɓullo min ta wani wajen. Ina ta faɗa ne don ku zama shaida, wallahi idan ta ƙara shiga sabgata zan tona mata asiri. Kuma idan wani abu ya same ni ku sani ita ce, don Anty Ama tun da ta iya kisan kai ba abin da ba za ta iya yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kisan kai fa kika ce? Ƙwarai kuwa yaya, don ko yanzu ban ji a jikina ta haƙura ta rabu da ni ba, don na zauna da ita na san halinta. Mace ce da idan ta saka abu a gaba sai ta cimma nasara take haƙura. Ko shekara nawa kuwa za a ɗauka. Don haka kafin ta bani mamaki gwara ni na bata. Yaya, don banda Allah ya tona mata asiri na ga lokacin da ta ɗauki rigata, wallahi Allah kaɗai ya san kalar muguntar da za ta min. Kar ki yi haka Rashiƙa, ba za ku taru ku zama ɗaya ba. Na girgiza da jin wai ta yi kisan kai, idan kika tona mata asiri mu ma abin zai shafe mu. Tunda jininmu ce, yanzu zan sake kiranta na yi mata magana don ita uwa ce yanzu a gare mu. A haife za ta iya haifar ki, ban san mai yasa take haka ba akan wai kin daina ba ta kuɗin da ba ajiya ta baki ba. Yaya, ni fa na san halinta wallahi, kar na zo na saki jikina ta shammace ni. Ita tana da zuciyar mugunta, ni kuma na kasa tozarta ta don gani nake kamar ba zan iya ba. Kar ki damu, insha Allah ba za ta iya yi miki komai ba tunda kin riga da kin san halinta. Kar ki zauna, ki saki jiki ki dage da addu'a akan Allah ya kare ki daga sharrinta. Ki rinƙa tashin dare ko raka'a biyu ne ki rinƙa yi, ki yawaita azkar safe da yamma. Yaya, ka san fa na ɗan yi wasa lokacin da nake zuwa Islamiyyar nan, wallahi ban san addu'o'i ba sosai. Wane addu'a ake karantawa a azkar ɗin? Zan turo miki ta WhatsApp, ba shi da wahala addu'o'in, kin dai iya salatin Annabi ko? Kai yaya, na iya mana. Tom, idan kin idar da sallah sai ki yi ta istighfari, ki yi wa Annabi salati, sai ki karanta Ikhlasi ƙafa uku, Nasu ƙafa uku. Falaki uku, sai ki karanta Ayatul Kursiyyi, ki karanta Subhanallahi, Alhamdulillahi, Allahu Akbar guda 10 ko 33. Idan za ki iya ki yi 100. Rashiƙa, idan dai babu sharri a zuciyarki kika yi imani da Allah akan addu'o'in da kike, Allah zai kare ki daga sharrinta. Insha Allah. Tam shi kenan yaya, wallahi tashin daren ne yake min wuya, ka san barci akwai daɗi. Idan ban samu tashi da daddare ba zan iya addu'o'in idan na idar da sallah. Ƙwarai kuwa. Amma tun da kin san akwai wacce take son ganin bayanki, ai dole ki haƙura da baccin minti 30 dai a cikin awanni, ai ya ishe ki, ko ki rinƙa sallar walha. Ai kuwa zan mai da hankali wajen walhan yaya, don na san kaina ba zan na iya tashin dare ba. Na gode ƙwarai yaya, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Da haka muka yi sallama, na nemo account number ɗinsa na tura masa 50,000. Duk da bai tambaye ni ba na san zai ji daɗi, don mu matan mun fi su kuɗi. Ina ta tunanin yaɗa bidiyon ko kar na yaɗa, don na kasa ji a jikina wai haƙura ta yi. Fitowar Saratu daga ɗakinta ya katse min tunanin da nake. Ta iso gabana ta tsugunna tana, "Hajiya, wani aiki zan yi yanzu?"
Ko'ina dai a gyare yake, banɗaki ne ban kai ga wankewa ba sai zanin gado da za ki canza min, idan kin gama sai ki fito mu shiga kicin mu ɗora abincin rana. Ya iyayen naki? Suna nan lafiya, Hajiya, Inna ta ce na yi miki godiya Allah ya saka miki da alheri. An gode da ɗawainiya, ta ce ma za ta zo ta sake yi miki godiya. Da yake ba ta da lafiya ma, na so na zauna ta hana ni ta ce na taho. Allah sarki, ba komai wallahi, ina ta so ma na yi wa Alhaji magana a kan larurar babanku mantawa nake. Amma insha Allah a yau in ya dawo zan masa magana. Allah ya ƙara arziki Hajiya, mun gode. Amin na ce cikin murmushi. Ta miƙe ta nufi ɗakina, sai na tuna akwai kayana da aka kawo min daga wanki a goge ban kai ga sawa a cikin durowa ba. Don idan akwai abin da ke bani wahala bai wuce jera kaya ba. Na shiga ɗakin na hau ƙwalla mata kira don tana cikin banɗaki. Tana fitowa na nuna mata kayan ina, idan kin gama wanke banɗakin ga kayana ki buɗe durowa ki jera min. Cikin ladabi ta amsa min ta miƙe ta koma banɗakin. Har zan fita sai na fasa na kwanta a kan gadon iskar da ke kaɗa ni ya sa na fara jin barci. Don jiya ma ba wani baccin kirki ne ba, tun ina jin motsin Saratu a banɗaki ina lumshe ido har sai da barci ya yi awon gaba da ni. Saratu tana shiga fat ɗin Rashiƙa ta wuce ɗakinta. Tana tunanin yacce za ta ɗauko rigar Rashiƙa, tunda a yanzu tana waje. Wannan shi ne daidai lokacin da ya kamata ta ɗauko rigar, don Inna da Binto har wajen Napep suka biyo ta suna ƙara jaddada mata ta kawo rigar a goben nan, don Anty Ama ma sai da ta kira a wayar Inna aka haɗa su. Ta ce ta tabbata Rashiƙa ba ta ganta ba, ta taimaka mata ta ɗauko rigar nan. Ta hau zuba mata alƙawarurruka wanda faɗar za ta saka ta a makaranta ya ƙara tunzura ta ta ji tana so ta ɗauko rigar. Ganin shiru-shiru Rashiƙa ba ta shigo ba sai zuba leƙe take yi ta makullin ƙofar amma ba ta ga alamar Rashiƙa za ta shigo ba. Ta fito daga ɗakin da sauri ta shige ɗakin Rashiƙa don ta ɗauko rigar da sauri ta ɓoye. Sai dai tana zuwa tsakiyar ɗakin ba ta kai ga isa wajen wadirob ɗin ba ta ji an bugo ƙofa. A mugun firgice ta juya jikinta na bala'in rawa, ga mamakinta Rashiƙa ba ta kawo zargin komai ba illa tambayoyin da ta mata. Har ga Allah ji take kamar kar ta ɗauka don Rashiƙa na da bala'in mutunci. Amma idan ta tuna sai ta ɗauka za a yi wa babansu aiki sai ta tura tunanin komai a gefe. Za tana taya Rashiƙa da addu'a Allah ya sa ba wani muguntar yayarta za ta yi mata da riga ba. Ko da ta fito daga ɗakin ma sai da ta ga miss call a ƙaramar wayar Binto da Inna ta haɗo ta da shi, don ba ta kai ga riƙe waya ba. Banɗaki ta shige ta kira layin Innan tana ɗauka ta ce, Saratu kin samu kin ɗauko kuwa? A'a Inna ban ɗauko ba zan dai ɗauko yau kar ki damu ba na so ki rinƙa kirana ba na son ta zargi wani abu. To shi kenan da yake Hajiyar ce ta matsa min da kira kuma ta ce na ce ki yi a hankali kar ki bari ta gan ki. Daga haka Innan ta kashe wayar. Saratu ta zauna a gefen gado tana ta saƙa da warwara don kamar ɗazu ma ta ji Hajiyar na za ta yi wa Alhaji magana game da aikin da za a yi wa babansu. Banda Inna ta matsa, da za su bi komai a hankali ma da ƙila Rashiƙa ma ta iya biya wa babansu kuɗin aikin.
Ba jimawa ta sake ficewa waje, ta je ta tsuguna a gaban Rashiƙa ta tambaye ta abin da za ta yi. Tana faɗa mata ta miƙe da sauri don da wannan damar za ta ɗauke rigar cikin kwanciyar hankali. Banɗakin ta fara wankewa don sai ta zo canza zanin gadon za ta ɗauke rigar. Sai ga shi Rashiƙa ma ta sake sauƙaƙa mata aikin, wajen saka ta jera mata kaya a wadirob. Tana fitowa ta jawo ledar da aka goge kayan Hajiyar ta warware. Ta fara jera kayan tana satar kallon Rashiƙa da ta rufe ido tana sauke numfashi. Sai da ta buɗe duk ƙofar wadirob ɗin yacce Rashiƙa ma ko buɗe ido ta yi ba za ta hango ta ba. Ta zari wani rigar atamfarta ta maƙala ta a cikin hijabinta, don hijabinta har ƙasa yake. Ko da ma ta gama jerawa har lokacin bacci Rashiƙa take. Ta fito daga ɗakin da sauri ta shige ɗakinta ta ɓoye rigar a cikin kayanta. Ta fito falo ta ɗan ƙara gyara ko'ina ta ƙara saka wani turaren wutan. Wajen 12:30 ta miƙe don ta shiga kicin. Sai ga Rashiƙa ta fito tana ki ɗora min nama a kan wuta yanzun nan zan fito mu ɗora abincin rana. To Hajiya. Ta shige kicin ɗin da sauri. Alhaji Wada a natse yake tuƙa motar suna hira da Hafsa da ta bala'in yi masa kyau. Don sai da ma ya maida mata mayafin kanta, don yana kishin wani ma ya ganta a haka. Allah ya mata kyawun jiki da ba mai yarda ta haifi irin Mujahid. Ya ƙara damƙar hannunta da ke cikin nasa yana wai me yasa baki ɗauko mota ba? Alhaji ka manta ka ƙwace motoci biyun da ka bani ai yanzu ba ni da mota. Don Allah ki bar maganar nan, ai ke mai ba wa wata kyautar mota ne balle ke.
Yanzu ki faɗa min kalar motar da kike so, idan ma a cikin na gida ne ki zaɓi duk wacce ta yi miki. Hafsa baki a bala'in washe cikin tsananin farin ciki ta ce, ko wannan ka bani Alhaji ai ina so. Kin fi ƙarfin wannan ma, mu je ki zaɓi wacce ta miki. Kin ga da Mujahid a kintse yake da shi ma na ba shi makullin mota amma tsoro yake ba ni. Allah ya shirya mana shi Alhaji, ni ba sai ka siya min sabuwa ba, zan duba a cikin gida na ɗauka. Hira suka ci gaba da yi har suka iso Tishama, wajen Hunkam, mai gyaran jiki, don a jiya ta yanke za ta yi gyaran jiki, don ta ga kamar Rashiƙa bayan farinta ma tana gyara jikinta suɓul-suɓul kamar madara. Wani guruf aka saka ta jiya, a nan ta ga yacce mata ke tashi tsaye wajen gyaran jiki, don kowacce sai tofa albarkacin bakinta take, a kan ba a zama haka, sai abin ya zo mata a daidai, don yawanci kamar uwar gidaye ne a guruf ɗin. Ta san ba a banza Alhaji ke rawar ƙafa a kan Rashiƙa ba, ƙila ba ƙaramin gyara take sha ba, ga uban ƙamshi da take ko daga nesa ta taho. A jiya ta ji wata Na'ima na labarin mai gyaran jikin da yacce ta gyara mata jiki, yanzu mijinta ya dawo rawar ƙafa a kanta. Da saurinta ta bi ta PC ta roƙe ta ta ba ta lambar matar, idan ba damuwa, ta kuwa ci sa'a mai gyaran jikin a Kano take, ba kuma wani nisa a tsakaninsu. A jiyan ta kira ta ta ce mata ta zo yau mutum ɗaya kawai za ta yi wa yau, ita ce ta yi bukin ɗin na biyu. Ko da Alhaji ya sauke ta duk da kuɗin da ke cikin jakarta sai da ya ba ta wani abu, ya ba ta 100,000 don ce masa ta yi kitso za a mata. Ya ce mata idan ta gama ta kira direba ya zo ya ɗauke ta. Tun kafin ma ta shiga gidan ta san ta zo gidan ƙamshi. Da sallamarta ta shiga. Wata yarinya ta amsa ba ta wuce shekara 15 ba. Ta tambaye ta Hunkam mai gyaran jiki. Ta nuno mata wani ɗaki a kan suna ciki. Ɗakin ta nufa da sallama ta shiga, su biyu ne a ɗakin. Wacce ake yi wa gyaran jikin tana ɗaure da zani a ƙirjinta, fara tas da ita, amma da alama tana haɗawa da mai. Ga ta 'yar dama-dama, kyau kam ba a magana, jikinta kamar madubi. Cikin sakin fuska mai gyaran jikin ta ce, ke ce Hafsa da ta yi bukin jiya ko? Eh ni ce, na ɗauka ma kin gama gyaran jikin tunda kin ce min za ki gama mata da wuri. Ai na ma gama, ina turara ta ne kawai, yanzu idan na gama za ta shiga wanka. Hafsa gyaɗa kanta ta yi tana lumshe ido, don ƙamshi kawai ke tashi. Wacce ake yi wa gyaran jiki da ke zaune a wani irin kujera hayaƙi na ta fitowa mai ƙamshi ta ƙasanta kuwa, sai latsa wayarta take. Kunnenta gaba ɗaya ɓulin ɗankunne ne. Hafsa ta zuba mata ido, sai ta ga ma tana mata kama da Rashiƙa, sai dai ta fi Rashiƙa kyau. A yanzu burinta kawai ta ga tana harka da 'yan gayu wayayyu. Hunkam mai gyaran jikin wani waje ta shiga kamar banɗaki. Ta fito da wani ruwa a hannunta kamar dai na turaren ne, an rubuta "Till we meet again" a jiki. Ta ba wa wacce take gyara wa jikin tana, ga shi nan Kishatu. Akwai ruwa mai ɗumi a ciki, ki zuba rabi a ciki ki yi wankan. Ga kayanki can a gaban madubi na gama haɗa miki. Kayan dai mai zafi kika haɗa min ko? Murmushi Hunkam ta yi tana, na taɓa haɗa miki wanda ba shi da zafi ne? Miƙewa Kishatu ta yi ta karɓi turaren ta ɗan kalli Hafsa da ta ƙura mata ido. Don tun ɗazun take kallon ta bata san mai ta tare mata ba. Ta ɗauke kanta ta shige banɗaki. Hunkam kuwa tana zuwa wajen Hafsa ta ɗauko kayan gyaran jikin da ta haɗa ta sa ta shiga wani ɗaki. Ta fara gyara mata jikin. Hafsa kuwa ta hau roƙonta akan ta ba ta sirrikan da mijinta zai na rawar ƙafa a kanta. Ta yi ƙasa da murya tana, ina da kishiya wallahi, ba ki ga yacce mijina ke rawar ƙafa a kanta ba. Kin ga wannan da na zo na samu to kamar haka take ita ma, kamar dai irin 'yar sadakar yallon nan. Mijina sai da ya juya min baya tsawon shekara guda wallahi. Yanzu ma idan tana waje ba ya iya ɗauke idonsa daga kanta, ki min gyaran da ni ma zai rinƙa rawar ƙafa a kaina. Kar ki damu, ai aikinmu ai gyara aure ne. Ki riƙe kayana, na yi miki alƙawarin za ki ga canji da izinin Rabbi. Sai dai idan asiri kishiyarki ta yi wajen mallake shi yake rawar ƙafa a kanta. Idan har irin 'yan garin su Kishatu ne gaskiya ki tashi tsaye, don ba sa wasa da gyara za su iya kashe ko nawa ne. Ita wannan fa ma ba aure ne da ita ba amma ko matar aure ba za ta gaya mata gyara ba. Don haɗa miki turaruka na shu'umar humra. Akwai bita zaizai na shafawa ne a jiki. Wallahi kika fara amfani da shi in dai kika shafa sai hankalinsa ya tashi. Ina da na matar so. Al'ajab da na tsugunno akwai al'ud da mowar mace. Da za kina turara jikinki da shi sai kuma turaren wanka na Till We Meet Again. Kina fitowa sai ki shafa Night Queen idan za ki kwanta. Turare na da bala'in tasiri a rayuwar aure.
Ko iya shi kika riƙe wallahi sai mijinki ya yi rawar ƙafa a kanki. Shi kansa ki siya masa turaren Sunshine ki rinƙa shafa masa a inner wears ɗinsa, kina turara masa kaya da motarsa. Ko ke ba a faɗa miki ba ke ma kin san mijinki ya gama dawowa hannunki. Don dole ki tashi tsaye ke ma ki dawo da hankalin mijinki a kanki. Hafsa kuwa jikinta rawa kawai yake wajen ce mata duk tana son kayan, don yanzu za ta iya kashe ko nawa ne don ita ma Alhaji ya rinƙa rawar ƙafa a kanta. Ko daga yacce take gyara mata jikin ta san yau Alhaji ba zai iya ɗauke idonsa a kanta ba. Ga kayan Honey Drop can sun iso, za ta biya ta karɓi kayan. Suna ɗakin wannan da ta ga tana mata kama da Rashiƙa, ta leƙo, cikin wani mungun doguwar riga sai walwali take yi. Ta tsaya daga bakin ƙofa ta ɗaga labule tana, "Ni zan wuce sai na sake dawowa, don wani shegen Alhaji na yi wannan gyaran jikin. Wallahi yadda nake ƙamshi da walwalin nan idan bai kula ni ba har gidansa zan je." Murmushi Hunkam ta yi ta ce mata za ma ya kula ta. Hafsa kuwa ta tsira mata ido har sai da suka haɗa ido Kishatu ta galla mata harara ta ɗauke kanta da sauri tana fita. Hafsa ta ce, "Wahiyya Allah ka hana mazajenmu haɗuwa da irin wannan matar." Dariya Hunkam ta sa tana, "Idan ke ma kina irin gyaran da take ko kallo ba za ta ishi mijinki ba. Kai in kin ganta fa kin ga yadda ta matse ɗuwawu da nono, wallahi duk ustazancin namiji ba zai iya ɗauke kansa ba. Ko ni da nake mace ba ki ga yacce nake kallon ta ba." Dariya Hunkam ta sa ta ci gaba da gyara wa Hafsa jiki. Sai da ta gyare ta tas ta zo tana turara ta da turaren wuta, har gashinta sai da ta turara. Hafsa kuwa sai sakin murmushi take da ta ga yacce jikinta ya yi wani irin laushi, ga wani irin fitinannen ƙamshi da take. Ta san yau sai ta rikita Alhaji wajen huɗu ta gama mata. Ta haɗe mata duka turaren da ta siya, da ta zo tafiya ta ɗauko mata wani magani da aka sa wa Virgin Again. Tana, "Ki yi matsi da shi, kyauta na ba ki wannan don ki gwada, muna nan da ke sai mijinki ya bar rawar ƙafa a kan kishiyarki." "To Allah ya sa kuwa, da kuwa na ji daɗi." Hafsa ta ce ta karɓa ta saka a cikin jakarta. Hunkam ta raka ta har waje. Dama ta kira direba a kan ya zo ya ɗauke ta. Ko da suka ɗau hanya sai da ta tsaya ta karɓi kayan da ta siya a wajen Honey Drop da aka aiko mata da shi, suka ɗauki hanyar gida. Tana ta sakin murmushi ita kaɗai, tana shaƙar ƙamshin da ke tashi a jikinta. Sai shafa hannunta take da ya yi wani irin laushi har haske ta ga ta yi. Ta san yau sai ta susuta Alhaji. Sai yanzu ma take ta ganin wautarta da ta zauna ba gyara. Dole ma ya rinƙa rawar ƙafa a kan Rashiƙa. Sai ta tuna wannan mai kama da itan yacce Hunkam ta ba ta labarin yacce take bauta wa jikinta. Gani take da ita ce kishiyarta kwashe kayanta kawai za ta yi ta bar gidan. Ko ba a faɗa ba yacce take tafiya tana magana tana lumshe ido ka san 'yar bariki ce. Sai da suka zo wajen da danda ta ɗago tana ɗan kalle-kalle don tana daga baya. Kamar an ce ta kalli motar da ke gefenta sai ta hango motar Alhaji. Gabanta wani irin bala'in faɗuwa ya yi da ta hango mace a gaban motarsa. Jikinta har rawa yake wajen son ta ga wace ke gaban motar, don ƙila ma Rashiƙa ce ya je ya ɗauko ta. Ai kamar an ce ta juyo, sai ta ga wannan yarinyar ce da ta gama maganarta a zuciyarta. Gabanta ya ƙara faɗuwa da ta ga siririn mayafin da ta yafa a kanta, ga ƙirjin nan a ciccike. A daidai lokacin da aka ba su hannu Alhaji ya wuce motarsu. Ta dafa kanta da ta ji yana sara mata da abin da ta gani. Kamar mai koyon magana ta ce, "Idris ka bi min bayan motar Alhaji ga shi can sun ɗauki hanyar Ahmadu Bello Way." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Tsabar faɗuwar da gabanta ke yi sai da ta dafa ƙirjinta. Tana tuno yadda jikin Kishatu ke ɗaukar ido ga ta da baya da breast. Ita dai ana cewa mutum tara yake bai cika goma ba, gani take Kishatu ta kai goma, sai dai rashin kyawun hali, tunda mai gyaran jikin ta ce ba ta da aure, wanda haka ke nuni da tana bariki da bin maza, don ko kafin a gama mata gyaran jikin amsa waya kawai take. Mai ya haɗa ta da Alhaji da har Alhaji ya ɗauke ta a mota? Ta saki wani irin salati a daidai lokacin da suka zo kwanar da zai sada su da wani hotel. Jikinta ya ɗauki rawa da ta tuna lokacin da ta ce wani shegen Alhaji ke ba ta ciwon kai, idan har bai kula ta ba har gidansa za ta je. Ko dai Alhaji take nufi? Sai ta tuno yacce mai gyaran jikin ta ce mata ta kashe kuɗi sosai har da turaren mallaka, don har ita ma sai da ta siyi turaren, da wanda za tana shafawa, don ta jawo hankalin Alhaji a wajenta. Duk a labarin da ta ba ta Kishatu ta siye su, ta ma saba siya, har wani jiri ke ɗibar ta a lokacin da ta ga sun tsayar da motar a bakin hotel ɗin. Alhaji ya fito daga motar yana saɓa babbar riga, Shatu ita ma ta fito ƙirjinta a sama tana taunar cingam tana lullunshe ido. Hafsa da hannunta ke bala'in rawa ta buɗe motar ta fito, a daidai lokacin da suka fara ƙoƙarin shiga ciki. Ta ƙwalla wa Alhaji Wada kira da "Alhaji!"